Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin ƙasar nan ACF ta ce siyar da matatar mai ta Dangote ga gwamnatin tarayya ba abu ne da zai haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido ba. Masana na ci gaba da ba da shawarwari akan hanyoyin da suke ganin ya kamata a bi domin farfaɗo da ƙasar nan daga halin da take ciki, ciki kuwa har da bunƙasa masana'antu. Rikicin gidan haya ya jawa wata mata rantsuwa a kotu bayan da ake zarginta da laɓaɓawa ɗakin maƙociyar zamanta da kuma sace waya. Muna tafe da rahoto akan yadda wasu daga cikin ma'aurata ke caɓa ado idan za su fita, amma fa da ka je gidan sai ka kalle su ka sake kallo. Wato ka shiga ruɗani wai ina kwalliya, duk da masana sun ce wai ba a koya musu ba ne tun kafin su baro gida. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana dai ɗori ne akan sauran shirye-shiryenmu na baya, wanda dai baya wuce zancen tattalin arziki da muka tsinci kai da kuma irin wahalar da 'yan ƙasar nan suke ciki da yadda ake ta ci gaba da ba da shawarwari akan wasu hanyoyi da wasu ke ganin idan an bi za a samu mafita. A yau ma dai wani malami a kwalejin fasaha ta jihar Kano, wato Kano State Polytechnic ne, yake ba da shawarwarin wasu hanyoyi guda uku da yake ganin idan an bi su za a fatattaki talauci da kuma rashin aikin yi a ƙasar nan. Dr. Garba Adamu ne ya bayyana hakan a wata mukala da ya gabatar, inda ya ce da za a bunƙasa harkar noma da kiwo da kuma farfaɗo da masana'antu da kuma yin amfani da ma'adanan ƙasar nan bayan man fetur da ƙasar nan ta ta'allaka da shi da an kai ga gaci. Inda ya ce matuƙar aka yi amfani da shawarar tasa za a yaƙi dukkan matsalolin da suka yi kaka gida a ƙasar nan. Sai dai ga masana tattalin arzikin ƙasa irin su Dr. Aminu Idris Harbau ya bayyana cewar maganan wannan malamin na kan hanya, kuma duk wani da ya san harkar tattalin arzikin ƙasa waɗannan abubuwan zai sako a gaba.
Magana shi akan hanya take, kuma wannan abin da ya faɗa, abubuwan nan guda uku, ba wai ra'ayinsa ba ne ba kaɗai, ra'ayin duk wani wanda ya san abin da ake ce political economy. Maganar noma, idan aka ce noma to kiwo ya shiga, noma da kiwo, maganar masana'antu, maganar ma'adanai namu, ba wai duka guda ukun ka haɗa su wuri ɗaya ba, kowane ƙwaya ɗaya shi kaɗai idan gwamnatin Najeriya za ta ɗauka ta ɗabbaƙa shi ta yi shi da gaske, duka masana sun yi ittifaƙin zai fitar da mu daga halin da muke ciki.
Ya kuma ƙara da ba da shawara akan waccan wanda yake ganin ya kamata a bi, inda ya ce ya kamata a koma kan makarantu ma domin yadda malamai suke koyarwa daban, kuma idan yaro ya fito yadda zai riski aikin shi ma daban. A cewarsa sai kaga yaro ya kasa sarrafa abin da ya zauna da kansa aka koya masa.
Abin da ya sa komai namu ya kasa aiki yadda ya kamata, ni a tawa fahimtar, shine system of education namu. Abin da muke koyarwa a makarantunmu shi ke da matsala. A iya binciken da ne, abin da muke koyarwa a makarantu daban a Najeriya, abin da kuma ake buƙata a waje daban. Za ka ga mutum yana kayan certificate, shi injiniya ne na kaza, amma idan aka ba shi dama ya aiki a wannan aikin nasa, ko dai za ka ga yi shi ba daidai ba, ko kuma ba ma zai iya yin abin da ya kamata ba.
Su ma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum irin su Bello Basi Fagge sun magantu.
Abubuwan da ya lissafa abubuwa ne masu kyau, amma yanzu ba su ake da buƙata ba. Ana buƙatar mataki ne na gajeren zango, ba wai mai dogon zango ba. Duba da irin mummunan yanayin da masu mulki suka jefa talakan Najeriya a ciki. Abubuwa ne waɗanda aka yi su lokaci guda ya sa talaka ya tsinci kansa a cikin wannan yanayin, kamar karya darajar naira da aka yi, wanda yake da naira 10,000 'yan watanni ta dawo naira 3,000. Na biyu, tokarewa 'yan jari hujja da aka yi talakan Najeriya, ya kasance su kaɗai ne suke shigo da abinci ba kowa ba, sai da shi yadda suke so a cikin ƙasa. Waɗannan abubuwan su ne matakan da ya jefa talakan Najeriya cikin kunci a lokaci guda, kuma su ya kamata a dakatar.
To Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasar nan baki ɗaya. A nan kuma a ƙoƙarinta na tsaftace harkokin shari'a a Kano, ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ta dakatar da magatakardan wasu kotuna shida Tare da umartar wani ma'aikacin kotun majistare da ya rubuta takardar ajiye aiki nan take. Mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ne ya bayyana hakan a yau Juma'a, inda ya ce kwamitin ladabtarwa na ma'aikatar shari'a ta Kano ne ya sanar da dakatar da magatakaddun kotunan guda shida. Haka kuma kwamitin ladabtarwan ya umarci wani ma'aikacin kotun majistare da ke zamanta unguwar Gyaɗi-Gyaɗi mai suna Mustapha Makama da ya rubuta takardar ajiye aiki nan take a bisa samunsa da laifin almundahana. Kakakin babbar kotun ta jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ya shaidawa manema labarai cewar ma'aikatar shari'a ba za ta lamunci cin zarafin al'umma ba.
Hukumar ta ɗauki matakan ladabtarwa bisa la'akari da binciken kwamitin ƙorafe-ƙorafen jama'a na ma'aikatar wanda ya gudanar a kan ƙararrakin da aka shigar a gabansa. Hukumar kula da harkokin shari'a, bisa amincewa da shawarar kwamitin na JPCC, ta dakatar da waɗannan ma'aikata. Hukumar za ta ci gaba da aiwatar da takunkumi da ya dace akan duk wani ma'aikaci wanda ya yi sakaci, musamman waɗanda aka ɗora wa nauyin gudanar da shari'a ga al'umma, domin ta kare mutuncin da kuma riƙon amana na tsarin shari'a don tabbatar da amincin jama'a.
Har ila yau ma'aikatar shari'a tana sanar da duk wani mai korafi da ya shigar da korafinsa kai tsaye ga hukumar domin a bi masa haƙƙinsa kan wani abu da aka yi masa na rashin kyautawa ko zalunci. Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Fage 'yan alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Nasir Ahmad ta ba da umarnin aikewa da lauyan basaraken nan, wato Alhaji Ahmad Kakale Gumel, sammaci sakamakon ƙin halartar zaman kotun. Tun da fari dai wasu marayu ne, wato Aliyu Adamu da 'yan uwansa, suka yi ƙara Alhaji Ahmadu ɗan Kakale Gumel bisa zargin kuɗinsu na gado da ke hannunsa, inda a baya mahaifiyarsu da ke matsayin 'yar uwar wanda ake ƙara ta bashi ajiyar kuɗin saboda ƙarancin shekarunsu, wato naira miliyan 33, amma daga bisani ya dawo da naira miliyan 19,800. Daga bisani suka yi ƙaran neman naira miliyan 13,200. A zaman kotun da ya gabata, lauyan wanda ake ƙara, Barista Abdulkarim Hanga, ya roƙi kotu da ta dakata da shari'ar sakamakon cewar suna da wata shari'a da mahaifiyar masu ƙara, kuma waɗanda suke ƙara ba su da alaƙa da wanda ake ƙara, domin kuwa an yi hulɗa da mahaifiyarsu ba a nan Kano ba, kuma ya ce ba su biya kuɗin ƙara ba. A zaman kotun mai shari'a ya ce kotun tana da hurumi akan sukar da wanda aka yi ƙara suka yi, har ma ta sanya ranar 21 ga watan 8 na shekarar nan da muke ciki domin ci gaba da shari'ar, kuma ta ba da umarnin kaiwa lauyan wanda ake ƙara sammaci ya bayyana a gaban kotun a zama na gaba. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu tsallaka kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Fage 'yan alluna domin jin turka-turkan da ya faru a wani gidan haya, inda ake zargin wata talaba ba da ɗaukewa makociyar zamanta waya. Ga dai wakilin Aminu Abdu Baka Noma tafa da ƙarashen wannan labari.
'Yan sanda ne dai suka gurfanar da Indo Abubakar a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 1 Fagen Alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar tare da takardar tuhume-tuhume, wato shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Mai gabatar da ƙara Inspector Abdul Wada ya karanto mata ƙunshi tuhume-tuhumen kuma nan take ta musanta. Kotun kuma ta buƙaci a gabatar mata da shaidu, hakan kuma ya gagara. Kotun ta buƙaci wadda ake ƙara ko za ta rantse, ta kuma amsa cewa za ta rantse, ta kuma sanya yau Juma'a domin gabatar da rantsuwar. Bayan dawowa zaman kotun, kotu ta sake tambayar ta ko za ta rantse akan wannan tuhume-tuhumen da ake mata, ta sake amsawa. Kotu kuma ta bata Alƙur'ani bayan ta yi alwala, ta kuma rantse a bayyana jama'a cewar bata aikata wannan laifi ba. Ana dai zargin ta da shiga ɗakin maƙociyarta, wato Halima Abdulsalam, yayin da take bacci. Take zargin ta ga fitar Indo daga ɗakin, sai daga bisani ta ga an ɗauke mata wayarta ta Kano ta kimanin naira 49,000 da kuma wayar Itel ta kimanin naira 10,000. Kuma lamarin ya faru a unguwar Gandun Albasa.
To na gaida babana. Ita kuwa wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa duba ta yi tare da gano halayyar wasu ma'aurata, inda zaka ga duk lokacin da za su fita unguwa ko biki, to fa gayinsu na daban ne, domin idan ka haɗu da su sai ka kalle su kama ƙara. Amma fa idan aka yi rashin sa'a ka je gidansu, musamman ma idan baka faɗa musu ga kanan tafa ba, sai ka sake tariyo kwakwalwarka, wai wance ko wane da na haɗu da su ran na unguwa ko biki ne kuwa? Ko menene dalilin su? Ga dai cikakken rahoton daga bakin Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa.
Wannan ɗabi'a dai na neman zama ruwan dare a tsakanin ma'auratan, ta yadda za ka ga wasu daga cikinsu ba sa yin kwalliya su zauna a gida, kamar yadda su ma za ku ga da wuya magidanci ya tashi haka nan ya yi wanka, ya saka sabuwar shadda tare da karya hula, haɗi da fesa turare, ya kuma yi wa matar sallama yana ta faman zuba ƙwambo, ya fito ya ce mata ai kawai kwalliya ya yi mata ta gani, kamar yadda su ma wasu daga cikin matan suka adana kayan su wai sai za a je biki. To ga dai wasu daga cikin ma'auratan da muka zanta da su.
Ana sawa har da hula ma, har da agogo.
Kayan sallah ma wani lokacin ni in aka ɗinka su kan sallar ta zo, zan iya wanka na in sa.
Ko dai zan fita zance ko kuma zan fito.
To ko me yasa mutane suke da wannan ɗabi'ar? Dr. Suleiman Ishaq Muhammad masanin zamantakewar ɗan adam ne daga Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, ya yi mana ƙarin bayani.
Wannan rashin kwalliyar da wannan rashin tsaftar yana daga cikin abubuwan da ke kashe zamantakewa aure. A tunaninta in tana gida sai dai ta sa hijabi ko ta ɗaurin ƙirji, ko an gayyace ta biki sai ta keta kwalliya ta keta hazo. Malamai su shigo kaimi su duba su tabbatar da mutane cewa yana daga cikin abubuwan da ke kashe zamantakewa.
Masanin ya kuma ƙara da cewa.
Daga lokacin da yake zuwa zance yake neman shawo kanta, a lokacin ne yake tunanin kwalliya. Bayan an shiga gida sai kaga gaba ɗaya abubuwa sun canza. Za ka ga a gida ya jefa wata doguwar riga wacce kwata-kwata da datti a cikinta, wata ma doguwar rigar ya gaggiya.
To fatan dai za a gyara ko don gudun kada mai gida ya fita yana kallon abin da bai saba gani ba a cikin gida, kuma dai ko da an yi hakan ke ce kika ja.
To Zainaba, da fatan idan mun zo gidanki kima za mu tarar da ke tas-tas a biki yanda muka saba. A nan kuma hukumar taimakekeniyar lafiya ta jihar Kano, Kano Contributory Health Care Management Agency, bisa jagorancin Dr. Rahila Muktar, ƙarƙashin hukumar lafiya ta jihar Kano, bisa shugabancin Dr. Labaran Abubakar Yusuf, ƙarƙashin gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, na sanar da al'umma marasa lafiya da ke fama da rashi da kuma fama da cutar amosanin jini, wato cutar sikila, da su garzayo don shigar da su cikin shirin tallafin lafiya na marasa ƙarfi, wato Abba Kiya, ma'ana Abba Lafiya. Ga waɗanda suka dace da samun kulawar da suke ɗauke da lalurar sikila, sai su garzayo tare da abubuwan kamar haka. A da katin ɗan ƙasa NIN, sai sakamakon da ke nunin kai mai sikila ne. Ana gudanar da rajistan shiga shirin kamar haka a asibitin Murtala wajen Mil 9 ɓangaren yara a ranar Litinin zuwa Juma'a, sai kuma a asibitin Hasiya Bayero ɓangaren Dos Clinic ranar Talata da Laraba. Sanarwa daga ma'aikatar KACCIMA. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda muka samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai fama da lalurar idanu guda biyu. Asibitin Maka suna neman kuɗi naira 4,100,000, da fatan za a haɗu a taimaka. Sai kuma wata baiwar Allah mai suna Aisha Muhammad da ke fama da matsananciyar rashin lafiya. Asibitin koyarwa da ke Abuja sun rubuta mata kuɗin aiki naira miliyan 2, tana neman agajin al'umma. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah da ke neman kuɗin registration naira 132,000. Haka kuma mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah shi ma da ke neman kuɗin registration naira 101,000, da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin, bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.